Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yace shahararren malamin addinin musuluncin nan, malamin Laraba da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, ya kira ga al'ummar musulmi a game da inda ya kira ga al'ummar musulmi da su kiyaye su kula da wasu daga cikin malamai da suke yin da'awa da zamman malanta, inda zaka ji malami ya fito yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa dan a yarda da maganarsa, kuma zai jawo kuma ba zai ba aya ba hadisi, kawai wannan rantsuwar ita ce ya dogara da ita a matsayin hujjarsa dan a yadda da shi. Inda wasu kuma za ka ga kuka suke yi, kaga sun yi kuka don mutane su tabbatar da cewa lallai maganganun da yake yi gaskiya ne. Shehin malamin ya faɗa ya ce duk wannan magana ta rantse-rantse a fannin da'awa don a yadda da mutum ko kuka, wannan ba ita ce hujja ba, ba ita ce hujjar da mutum zai kawo don a yadda da shi ba. Mutum ya kawo maka aya ko hadisi shine hujja wanda za a yadda da shi, amma ba mutum ya fito yana rantsuwa da Allah, na rantse da Allah wane mushriki ne, wa na rantse da Allah wane kafiri ne, na rantse da Allah wane dan aljanna ne. Duk shehin malamin ya ce wannan shirman banza ne, ba hujja ba ce ba, rantsuwan mutum ba za ta zama hujja ba. Ku dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin da shehin malamin ya yi tare da tarin hujjoji da ya kawo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sada mu da alkhairansa, ya ƙara nisanta mu da dukkanin sharri da ma'abuta sharri a duk inda suke da duk inda muke. A wannan wani ɗan takaitaccen bayani ne da yake cin mun tuwo a ƙwarya, kuma yake cin ma mutane da yawa tuwo a ƙwarya. Wannan bayanin na da alaƙa da wani salo na da'awa da wa'azi da kan fito daga wajen masu magana da sunan addini ta dukkanin ɓangarori. Wannan salon shine ijiye rantsuwa a matsayin hujja, wanda wannan abun kuskure ne da ake yaudaran amawa da shi. Baya da wuri a ilimi, baya da asali a ilimi. Duk ɗalibin ilimi da yake karatu ya yi bincike a ilmance a kan meye hujja a addini wajen isar da saƙon Allah, wajen fitar da kuskure da daidai a addini, zai ga ba rantsuwa a ciki. Rantsuwa tana zama hujja a mu'amala na yau da gobe. Wanda ya baka labari zai iya rantse maka akan labarin da ya baka game da abin da ya shafi al'amuran rayuwa, wanda wannan rantsuwan za ta iya baka natsuwan zuciya ka yadda da shi. Hakanan a gaban alƙali, shi ma a gaban alƙalin a sanda aka rasa hujja. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma a janibin ilimin addini, halas da haram, kuskure da daidai, abin da ke da asali a musulunci da abin da bai da asali a musulunci, rantsuwa ba hujja ba ce. Wani ya hau mimbari ko ya sa kyamara a gabansa ya rinka ce haramtar da wani abu, ba aya ba hadisi, sai wallahi tallahi ya rantse da kaza, ya rantse da kaza, idan ba kaza ba ne kaza ya faru da shi. Wannan uslubi ne na wasa da yaranta wanda bai da asali a ilimi. Kuma ami da ɗalibin ilimi ya sani, rantsuwan mai wa'azi ko mai da'awa Baya sa ya karɓi abin da yake faɗi. Karɓa saboda rantsuwa kuskure. Mutum idan ya kai matsayin ya kafa hujja da Allah ya ce, annabi ya ce, ma'ana yana da aliyan fahimtar ayar Alƙur'ani da saukar da ita akan waƙa'a. Yana da fahimtar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da ahaliyan saukar da su akan waƙa'a. Ya ce maka kaza halas ne ko haram ne, kaza daidai ne ko kuskure ne, kaza musulunci ne ko ba musulunci ba ne, hujja Allah ya ce, annabi ya ce, a ƙarƙashin fahimtar magabata, malaman da ake koyi da su, ake riko da su wajen fahimta aya da hadisi. Idan bai da ahaliyan hakan, lalura ta farlanta sai ya yi wa'azi, ya yi da'awa. Lalura na ba wani sai shi, ko laluran dole sai shi a kansa sai ya sa rigan malanta, ya ce kaza haram ne, kaza halas ne, hujja malam wane ya ce a cikin littafi kaza. Amma wallahi tallahi ba hujja ba ne a addini. Ina nasiha da faɗakarwa ga ɗaliban ilimi da sauran amawan musulmi cewa rantsuwa ba hujja ba ce da za ta sa ka yadda da fatawan mai fatawa. Duk wanda ka yadda da shi ya maka fatawa a addini, ko bai rantse ba, in yi ma fatawa ka natsu da ita ka ɗauka. Wanda baka yadda da shi ba, idan ya maka fatawa kada ka dogara da rantsuwarsa ka anshi fatawarsa. Hakanan koke-koke a mimbari, koke-koke a wurin wa'azi, ta yadda masu wa'azi kusan sun zama kaman 'yan fim. Mutum ya ƙirƙiri kuka saboda wannan kukan wai ya zama wani hujja da zai sa a yadda gaskiya yake faɗi. Kuka shi ma ba hujja ba ce. Babban malami Ibn al-Arabi al-Maliki a ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah wa ja'u abahum isha'an yabkun a cikin ahkamul Qur'an nashi ya yi ishara akan cewa kuka ba hujja ba ne da zai sa ka yadda cewa mutum na da gaskiya akan abin da yake faɗi. Ka yadda da fatawarsa ko ka yadda da maganansa, kuka ba hujja ba ne. Kowa zai iya ƙirƙiran kuka ya kuka. Kuka da rantse-rantse ba a kotu ba, ba a gaban alƙali ba, ba lokacin da ake buƙata ba, hujjan yara ne da mata. Mace ne tana kallon in ba ta yi kuka ba, ba za a yadda gaskiya tana da gaskiya ba. In ba ta rantse ba, ba za a yadda gaskiya tana da shi ba. Shi yasa ni walillahi alhamdu, duk yadda nake da yaƙini akan abu bana amfani da rantsuwa. Ka rantse ka ce kaza haram ne ko halas, da yin ta da babu duk ɗaya, kuma ka yi ta ma ba a wajenta ba. Rantsuwa in ba babin lalura ba, alama ne na cewa mutum shi kanshi ya san baya da gaskiya. Rantsuwa ni a karan kaina duk yadda nake da yaƙini akan abu bana amfani da ita. In rantse in ce kaza haram ne, ko in rantse in ce kaza halas ne, ko in rantse har wani ma jahilcinsa kan kai ya rantse ya ce wani mushriki ne. Kuma amawa su ɗauka wai wannan rantsuwan wani abu ne da zai nuna yana da gaskiya. La, abu ne da zai nuna jahili ne, jahilin ma murakkabi ƙinni da bai san me yake faɗi ba. Ka rantse ka ce na mushriki ne, ko ka rantse ka ce na kafiri ne, ko ka rantse ka ce na yana wuta, ko ka rantse ka ce na yana aljanna, duk wannan jahilci ba hujja ba ne. Yaƙini da kake da shi a zuciyarka bar ma zuciyarka. Idan za ka gaya ma mutane, ka gaya musu wannan yaƙinin naka. In sun yadda da kai, yaddan da za su anshi magananka ko ba hujja fa biha wa ni'am. Idan suna da buƙatan hujja, in kana da ita ka ba su. Amma rantsuwa ba hujja ba ce. Rantsuwa hujja ce a gaban alƙali, shi ma a wurare hudud dayyika, wuraren da ake buƙatar su. Hakanan kuka ba hujja ba ne. Saboda haka ina kira, ina faɗakarwa ga masu ƙoƙarin neman gaskiya, kada ka yadda rantsuwan wani ya sa ka karɓi fatawarsa.
Kada ka yadda kukan wani ya sa ka karɓi fatawarsa. Wannan duk ba hujja ba ne. In kana da yaƙini da shi, da addininsa, da sanin addininsa, idan ya maka fatawa ko ya magana ka samu natsuwan zuciya ka ansa, babin taƙalidi kenan, wanda kusan 90% malaman musulunci sun yarda da taƙalidi, sun tabbatar da shi. Sai dai sharaɗin taƙalidi ya zama kana da yaƙini da wanda za ka ƙallada cewa malamin addini ne, ya je makaranta, ya yi karatu, ya samu shaidan cewa shi malami ne, ba kokwanto akan iliminsa. Sannan kana da yaƙini akan tsoron Allahnsa da cewa abin da ke bakinsa shine a zuciyarsa, ba munafunci a tare da shi, ba wasa da addinin mutane. Wannan za ka yi taƙalidinsa. Wanda kuma baka da wannan yaƙinin da shi, kakka karɓi maganansa saboda rantsuwansa, kakka karɓi maganansa saboda kukansa, ka kalli hujjar da ya kawo. In ta natsu da kai ta zama hujja, Allah ya ce, annabi ya ce, malamai magabata sun ce, shi yasa ka anshi maganansa, ba wai rantsuwansa ba ko kukansa. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan aka saurara a yayin da ya kira ga al'ummar musulmi a game da yadda ake samun wasu suna fitowa da zummar da'awa da zummar malinta. Za a ga mutum ya fito ya rantsi da Allah cewa wani wane mushriki ne ko wane kaza ne, ko mutum ya fashe da kuka dan a yadda da maganganunsa. Ya an ji ya ce tabbatar da cewa yin rantsuwa da yin kuka duk ba ita ce hujja ba, kamar yacce a kwana-kwanan nan tsagera mara kunyan yaron nan fitsararre Baffa Hotoro ya fito ya dinga rantsuwa da Allah yana kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Munir Adam Koza da ire-irensu. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.